Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Ja'afar ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na yanzu za ku ji cewa shugaba Trump ya caccaki Birtaniya da wasu ƙasashe ƙawayen Amurka da suka ƙi shiga yaƙin da yake yi da Iran. Wani jirgin dakon mai na Rasha ya isa Cuba domin samarwa tsibirin man da yake buƙata bayan Amurka ta katse samar musu da mai tsawon watanni 3. A Najeriya, Majalisar Dokokin Ƙasar ta amincewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu buƙatar karɓo ƙarin wasu basussuka biyu da ƙasashen waje. Har ila yau a Najeriya, jam'iyyar ADC mai hamayya ta sake yin wani babban kamu a jihar Kano, inda tsohon mataimakin gwamnan jihar ya tabbatar da sauya sheƙa zuwa jam'iyyar.
Mun shigo wannan jam'iyya saboda al'umma, saboda abin da muke gani shine daidai da tarbiyyarmu a wannan lokaci. Saboda haka wannan tafiya ta kowa da kowa ta a zo a ceci al'umma.
A jamhuriyar Nijar, Jami'ar Abdulmumuni Jofo da ke Yamai ta gudanar da taro domin tattauna matsalolin barace-barace a ƙasashen yankin Sahel tare da zakulo yadda za a yi yaƙi da shi.
Matakin da aka ɗauka shine a yi yaƙi da barai ta kowane fanni. Akwai abubuwan da yaƙin ya shahi gwamnati, akwai abubuwan da ya shahi malaman ko shugabannin addinai wanda suka shahi uwayen yara.
To akwai duk waɗannan da ma wasu rahotanni a cikin shirin, amma kafin mu kai gare su zan fara da karanto labaran duniya. Shugaba Trump ya caccaki Birtaniya da sauran ƙasashen da ke fama da ƙarancin mai saboda yaƙin da ake yi da Iran. Ya ce su tashi su kwato wa kansu haƙƙi ta hanyar ƙoƙarin buɗe mashigin Hormuz wadda Iran ta rufe. Mr. Trump ya ce bai kamata su ƙara tsammanin wani taimako daga Amurka ba, kamar yadda suka ƙi mara masa baya kan yaƙin.
President Trump's anger with his NATO allies reached a new
Wakilin BBC ya ce fushin da Donald Trump ke yi da ƙawayen ƙasarsa na ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO ya kai mataki na ƙololuwa a yau kan jan ƙafa da suke wajen taimakawa a ƙoƙarin buɗe mashigin. Har yanzu dai ana samun bayanai masu karo da juna game da ko ana tattaunawa don sake buɗe mashigin. Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya yi iƙirarin cewa Amurka ta kusa samun nasara a yaƙin da take yi da Iran, yana mai cewa kwanaki masu zuwa za su kasance masu matuƙar muhimmanci. Ya ce hare-haren da Amurka ke kaiwa na ƙaruwa yayin da na Iran ke raguwa, kuma ya buƙaci shugabannin Iran ɗin su kula yarjejeniya bisa sharuɗan shugaba Trump ko kuma su fuskanci hare-hare masu tsanani.
Yes, they will still shoot some missiles, but we will shoot them down. They will go underground.
Ya ce tabbas za su harba makamai masu linzami, amma za mu kakkaɓo su, za su shiga ƙarƙashin ƙasa, amma kuma za mu gano su. Dakarun juyin juya halin Iran sun fitar da martani inda suka yi barazanar kai hari kan kamfanonin fasahar Amurka domin ɗaukar fansan kan kisan shugabannin Iran. Ministan tsaron Isra'ila ya ce sojojin Isra'ila za su ruguza dukkanin gidaje da ke a ƙauyukan Lebanon da ke kusa da kan iyakar Isra'ila. Israel Katz ya ce sojoji za su ci gaba da iko da wani yanki mai faɗi har zuwa kogin Litani ko da an kawo ƙarshen rikicin da suke yi da Hezbollah. Ministan ya ce za a hana sama da mazauna Lebanon 600,000 da suka rasa matsugunansu komawa gida har sai an tabbatar da tsaron mazauna arewacin Isra'ila. Firaministan Kanada Mark Carney ya bayyana matakin a matsayin keta haddin iyakokin ƙasar Lebanon. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani jirgin ruwan dakon mai mallakin ƙasar Rasha ya isa tashar jiragen ruwa ta Matanzas na ƙasar Cuba, lamarin da ya sauƙaƙa matakin hana shigar da mai tsibirin da Washington ta yi na tsawon watanni 3. Jirgin na ɗauke da gangar ɗanyen mai kimanin ganga 730,000 wanda zai taimaka wa ƙasar na 'yan makonni.
Hakan na zuwa ne bayan kalaman da Trump ɗin ya yi a baya-bayan nan cewa ba shi da wata matsala kan ƙasashen da ke aika man fetur zuwa Cuba, saɓanin barazanar harajin da ya yi a baya kan ƙasashen da ke samarwa tsibirin mai. Masu sharhi dai na cewa za a iya kwashe kwanaki 20 kafin a sarrafa ɗanyen man zuwa man diesel, sannan a yi amfani da mako guda wajen jigilar man zuwa wuraren da ake buƙata. Wata sabuwar doka ta fara aiki a Senegal wadda ta ninka hukuncin yin auren jinsi zuwa shekaru 10 a gidan yari. Har ila yau dokar ta samar da hukunci ga duk wanda aka kama da goyon bayan yin alaƙa tsakanin jinsi guda. Majalisar Dokokin ƙasar ta amince da dokar da gagarumin rinjaye bayan da aka kaɗa ƙuri'a, kuma a yanzu Shugaba Basiru Diomaye Faye ya sanya wa dokar hannu.
Senegal, like other African countries, cannot allow certain anti-values to develop in our culture.
Wani ɗan majalisa a Senegal ɗin kenan yake cewa Senegal, kamar sauran ƙasashe da dama a Afirka, ba za su bari abubuwan da suka saɓawa ɗabi'unsu su samu wurin zama ba. Hukumar Kare Haƙƙin Bil'adama ta Ɗinkin Duniya ta soki dokar, inda ta ce bai dace da dokokin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni. Wani sabon rahoto da ƙungiyar likitoci ta MSF ta fitar ya ce fyaɗe da cin zarafi mata ya zama jiki a wasu yankunan Sudan duk da yaƙin basasar da ake yi a ƙasar ya bar wuraren. Rahoton ƙungiyar na baya-bayan nan shine wanda ya fi kowanne duba ga yadda ake cin zarafi ta hanyar lalata a shekaru 3 na yaƙin. Yaƙin basasar ƙasar dai ya fara ne sakamakon rikicin neman iko tsakanin mayaƙan RSF da kuma sojoji, kuma yanzu ya rikide ya koma abin da aka bayyana a matsayin rikicin jin kai mafi muni a duniya. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Wani rahoto da ƙungiyar agaji ta likitoci na ƙasa da ƙasa na Garnakowa ta Medecins Sans Frontières, wato Doctors Without Borders, ta fitar. Bayan gudanar da bincike na keke da keke kan mata sama da 3,000 da suka tsallake siraɗin fyaɗe bayan fuskantar musgunawa a yankin gabasin Darfur, ya tabbatar da cewa dukkan ilahirin ɓangarorin da ke wurin ana zargin su da yin fyaɗe da kuma cin zarafin mata a yankin. Yankin Darfur ya kasance babban matattarar 'yan ƙungiyar RSF, inda yawanci waɗanda suke aikata fyaɗen sun kasance mayaƙan RSF ne. Yawancin hare-hare na gudana ne a wuraren da ake rikici a arewacin Darfur, abin da kuma ba a iya tantancewa a lokacin yamutsi, kamar yadda rahoton ya sanar. Fyaɗe dai ya kasance wani ɓangare na rayuwa ta yau da kullum a kudancin Darfur, wanda ya kasance ba shi da yanayi irin na yankin da ake yamutsi nesa ba kusa ba. Ana kai farmaki ga mata a kodayaushe a lokacin da suke gudanar da ayyukansu na neman itacen girki ko kuma ɗauko ruwa ko kuma kan hanyoyi zuwa kasuwanni. Hakan na wakana ne sabili da yankin ya kasance cike da sojoji ko kuma masu sanye da kayan sarki, a cewar rahoton. Babu wani yanayi na tantancewa a tsawon shekaru da dama na tashin hankali a yankin. Ƙungiyar agajin ta Medecins Sans Frontières ta sanar da cewa tsarin jin ƙai baya tasiri kuma sakala zaratun wajen samar da bukatun matan da suka ƙetare wannan siraɗi na fyaɗe da musgunawa. Ta kuma yi kira da a ɗauki mataki kan lamarin da kuma hukunta masu aikata irin waɗannan miyagun ɗabi'u.
To a gaishe da Abdu Halilu da wannan rahoto. To idan muka je Najeriya, a yau ne Majalisar Dokokin Ƙasar ta amincewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya karɓo ƙarin wasu basussuka biyu da ƙasar waje waɗanda adadinsu ya tasarwa dala biliyan 7 domin gudanar da ayyukan raya ƙasa da cike giɓin kasafin kuɗi da biyan wasu daga cikin basussukan baya da kuma gyara manyan tashoshin jiragen ruwa na ƙasar. Majalisar ta amince da buƙatar karɓo basussukan ne bayan da ta yi la'akari da muhimmancin hanyoyin da za a kashe kuɗaɗen. Ga dai ƙarin bayanin da Honorable Abubakar Hassan na Laraba, shugaban kwamitin Majalisar Wakilai ta Tarayya mai kula da harkokin bashi da sarrafa shi, ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Ya aiko da wasiƙa wanda ina neman majalisa ta amince a karɓi bashin biliyan 5 na dala a bankin Abu Dhabi, wato Dubai kenan. Kuma za a riƙa biyan shi in tranches, wato kashi-kashi, ba a take za a ba da kuɗin duka biliyan 5 ɗin ba. Kuma shi wannan bashi za a fara biyan shi nan da shekara 6 ne, kuma shekara 6 ma.
Ba a jere za a fara biya ba, an biya shekara 3 za a ɗan jinkirta, za a dakata, sai kuma bayan wani shekara 3 sai a sake ci gaba da biya.
To batun kuɗin ruwan safa kuma?
Kuɗin ruwan a takardan da ya nuna mana dai akwai kusan kashi 4% wanda shi za a fara biya ma tukuna a shi kaso na farkon da za su sake. Sauran kuma za a biya kashi 4 kenan, 4%.
To me shugaban ƙasa ya ce za a yi da waɗannan kuɗaɗe idan an karɓo bashinsu?
Ya ce za a yi amfani da wannan kuɗi na farko za a financing infrastructure, za a yi ayyuka na more rayuwar al'ummar Najeriya. Sai kuma akwai wasu basussukan wanda aka karɓa can a baya, wataƙila gwamnatin da suka gabata ne, wanda wataƙila wa'adinsu ya yi da ya kamata a biya wannan basussukan, wanda kuma ya zamanto kamar da zai zamanto kamar da matsala idan ba biya wa'annan ba. Za a yi amfani da sauran wasu kuɗin daga ciki a yi financing budget na Najeriya.
To ya batun amincewa da karɓo bashin?
Eto, majalisa ta duba ta ga yawancin abubuwan da ya rubuta kamar yadda na gaya maka, sai gaba ɗaya aka amince mata cewa to a karɓi wannan kuɗi a yi wannan ayyuka da su.
To ya batun ɗaya bashin kuma?
Shi ɗayan kuma dala biliyan 1 ne da 945,663.55. Wannan kuma za a karɓe shi. Kasan za a iya tunawa shugaban kasa ya je kasan Ingila satin da ya wuce, kuma ya yi magana ya nemi alfarma yana son ya karɓa bashi a City Bank, wanda banki ne na kasan Ingila, za a bashi na gyaran Port Authority kenan na Lagos na Apapa da kuma Tin Can Island Port Complex.
Wato tashoshin jiragen ruwa.
Tashoshin jiragen ruwa. Kuma shi wannan gyare-gyaren, kasan tun da aka yi aka gina tashoshin jiragen ruwan nan, ban ce akwai wani gwamnati da ta zo ta ƙara inganta tashoshin jiragen ruwan nan ba. Kuma mutuna fa wayannan tashoshin jiragen ruwan su suna ɗaya daga cikin abin da yake kawo ma gwamnati ƙarin kuɗaɗen shiga na revenue da ake sarrafawa a rarrabawa jihohi da kuma ta gwamnatin tarayya. To sai muka ga wannan ita kanta in dai an karɓi wannan an yi wayannan ayyuka, in dai an yi aikin da su, za ta iya biyan bashin da kanta, ba sai an tsaya an fuskanci wani dogon lokaci ba.
Honorable Abubakar Hassan na Laraba kenan, shugaban kwamitin Majalisar Wakilan Najeriya mai kula da harkokin bashi da sarrafa shi. To har yanzu a Najeriya, tsohon mataimakin gwamnan Kano kuma tsohon ɗan takarar gwamnan jihar a jam'iyyar APC, Nasir Yusuf Gawuna, ya karɓi katin jam'iyyar ADC a hukumance. A jiya ne da ya sanar da ficewa daga jam'iyyar APC tare da jaddada mubaya'arsa ga tsarin Kwankwasiyya. Bayanai na cewa komawar tasa na da alaƙa da yadda ake zargin mayar da shi saniyar ware a jam'iyyar APC. Daga Kano ka ƙarin bayanin Zahraddeen Lawan ya aiko.
Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda ya yi wa jam'iyyar APC takarar gwamnan Kano a babban zaɓen 2023, ya amshi katin jam'iyyar ta ADC ne a mazaɓarsa ta Gawuna cikin ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano. Jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shine ya jagoranci miƙawa Dr. Gawuna katin jam'iyyar a gaban dandazon magoya baya, bayan da shi ma ya karɓi nasa katin ajiya.
Mun shigo wannan jam'iyya saboda al'umma, saboda abin da muke gani shine daidai da tarbiyyarmu a wannan lokaci, malamanmu, 'yan kasuwanmu, matasanmu, matanmu da dukkanin stakeholders, babu wanda su gaya mana cewa wannan al'amarin da muka yi ba mun yi daidai. Saboda haka wannan tafiya ta kowa da kowa ce, ka a zo a ceci al'umma. Shi Allah baya sabon aiki, Allah baya kuskure. Allah duk abin da ya mana shine daidai, kuma muna kan wannan.
Irin bayanan da tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano ya yi na nuna cewa watakila zai nemi takarar gwamna a inuwar jam'iyyar ta ADC, saboda yadda yake bayar da tabbacin cewa ba zai ci amanar Sanata Kwankwaso ba.
Da amana da mutuntaka. Wallahi Your Excellency ba a jar hula suke. Wallahi Your Excellency a zuciya suke. Na yi alkawarin ba zan ma karya ba, Your Excellency.
Na yi alkawarin ba zan yi ma yaudara ba. Na san halinka, Your Excellency, roƙon da zan yi na gaba shine a gare mu, saboda kai na san halinka, don Allah don Annabi. Mu guji annamimanci, mu guji gulma, mu guji tsegumi, mu guji haɗa fitina.
Wannan mataki da Nasiru Gawuna ya ɗauka na komawa ADC na zuwa ne a daidai lokacin da harkokin siyasa ke ci gaba da ɗaukar sabon salo mai ɗaukar hankali a siyasar Kano, saboda yadda mutumin da ya takara da Dr. Gawuna a 2023, wato Abba Kabir Yusuf, ya bar Kwankwaso ya koma jam'iyyar APC ta su Ganduje, shi kuma Dr. Nasiru Gawuna ya koma cikin su Kwankwaso, waɗanda su ne suka yi nasara a babban zaɓen na 2023 a jam'iyyar NNPP. Yanzu dai idanu sun karkata kan ko waɗannan sauye-sauye za su yi tasiri a siyasar jihar Kano mai cike da takaddama da cece kuce. Magoya bayan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna dai su ne suka riƙa kiraye-kiraye na cewa ya koma ɓangaren su Rabi'u Kwankwaso, saboda abin da suka kira na rashin basu kulawar da ta dace a jam'iyyar APC. To sai dai 'yan jam'iyyar APC na martani da cewa babu wani abu da zai ba su tsoro a haɗakar Kwankwaso da Gawuna. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 14 a Najeriya da Nijar. Aisha Ali Jafar take gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je jamhuriyar Nijar, jami'ar Abdulmumini Jofo da ke Yamai, babban birnin ƙasar.